Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taura biyu kashi na 9. Haka dai har suka ɗauki lokaci kafin ya barta ta tafi, yana bin bayanta da kallo. Bai isa gida ba sai da ya tsaya a wani masallaci ya sallar magariba da isha. Tun da ya hon, mai gadi ya buɗe masa ya hango mom ɗinsa tafa cikin farin ciki da murnar ganinsa. Saboda tun suna can yayi waya da ita ya sanar da ita cewa ya yi tafiya da wasu abokanansa kuma motarsa ta lalace. Rungume shi ta cikin jin daɗi tare da faɗin, "I miss you so much, yarona." Cikin kulawa shi ma ya ce, "I love you, mom." Suna shiga falo da Vina ta taso da gudu ta rungume shi tana faɗin, "Kai Nick, gaskiya kayi kyau." Dariya mom ta ita ma tana faɗin, "Ai yaro na a hankali a hankali yana zama babban mutum ne, ko?" Murmushi ya saki, fuskarsa na bayyanar da annashuwa ya ce, "Ƙwarai kuwa mom, yaron ki dai daga ƙarshe ya girma ya zama babban mutum." Ba tare da ta fahimci zancensa ba ta kama hannunsa suka nufi dining. Da daddare kuwa dukkaninsu kasa bacci suka yi, musamman ma shi. Sai juyi yake kewar matarsa na shigarsa. Ita ma a nata ɓangaren lafewa ta yi don kar juyin yayi yawa a yi zargin wani abu. Washe gari da asuba a cikin ɗakinsa ya yi sallarsa ya koma ya kwanta. Gari na wayewa sai ga mom da Bible ɗinta ta fara jero masa addu'o'inta. Yana ji ya lafe kamar mai bacci saboda ji yake kamar tana watsa masa ruwan zafi a kunnuwansa. Tana gamawa ta tada shi tare da kallonsa cikin kulawa ta ce ya tashi ya shirya, lokacin zuwa makaranta ya yi. Limshe fararen idanuwansa yayi yana jin tsananin buƙatar son ganin Aisha. Ya sauko daga gadon a hankali tare da miƙewa ya nufi toilet. Duk iya zagayen da zai yi yayi a makarantar da kuma unguwarsu, amma bai ga ko alamar ta ba. Hakan yasa ya lallaɓa ya koma gida a wahalce, zuciyarsa babu daɗi. Ita ma dai kam sukuku ta wuni ba wata walwala. Gashi ko magana zuwa makaranta babu wanda yake mata. Abu kamar wasa sai ga su tsawon sati 2 ba su ga juna ba. Ita sam an hana ta fita, shi kuma yanzu yayi yawon ya nema amma babu alamarta. Sati na biyu kenan, kuma zuwa lokacin daga shi har ita kowa danginsa ya gano suna cikin damuwa. Ita ta yi wata irin rama, shi kuma rigis ya kwanta ciwo. Zaune take tana kallon yadda su Husna suke ta shirin fita zuwa gidan Anta Amina. A sanyaye ta buɗe baki ta ce, "Wai duk wani sauri da ɗaukin me kuke ta yi na zuwa gidan nata ne haka, musamman ma ke Husna?" Asma'u da ke saka hijabi ta kalle ta tana faɗin, "Faɗa mata za mu yi ta zo ta ga kayan lefen da ya Umar ya haɗa miki." Duk da bata da wani kuzari a jikinta bata san sanda ta tashi zaune ba. Ta kalli Asma'un da kyar tana haɗiye yawu ta ce, "Lefen me?" Kallon rainin wayo Asma'un ta jefe ta da shi kafin ta ce, "Na auren ku mana wanda za a yi nan da sati 2." Hawayen da take dannewa ne suka balle mata, ta yi saurin juya musu baya kuka ya ƙwace mata. Binta da kallo suka yi, ba su ce mata komai ba, kawai suka fice. Bayan gadonsu ta shige, ta fara rero kuka cikin tashin hankali tare da rashin sanin abin yi. Kamar daga sama sai ga Nuratu ta shigo ɗakin. Tana ganin halin da take ciki ta ƙaraso gurinta da sauri tana kallon yadda idanuwanta suka yi mugun kumburi. Kasa tambayar ta dalilin kukan ta cikin sanyin murya ta ce, "Anta Aisha, Ummi ta ce wai na zo na ce miki ki shirya mu tafi gidan Anta Amina, saboda duk yanzu za su zo ganin kayan aurenki, wai gara ki ɗan fita." Kallon Nuratu ta yi da jajayen idanuwanta kamar ta ce ba ta son fita ko da tsakar gida ne, sai kuma ta tuna tana tsananin buƙatar ganinsa don sanin abin yi. Wanke fuskarta ta yi tare da canza hijab ta fito. Gidan nasu ashe tuni ya fara cika da 'yan uwansu waɗanda suke garin, sai murna da farin ciki suke yi. Kanta a sunkuye take ta gaida su har suka fita daga gidan. Tunda suka fito take tunanin hanyar da za ta bi ta gan shi su yi magana. Dab da za su isa unguwar su Anta Amina, kamar daga sama sai ta hango da Vina sun fito daga wani katon mall ita da mom da Fin. Rarraba idanuwa ta hauyi ko za ta gan shi amma bata gan shi ba. Dakatar da mai napep ɗin da suke ciki tai tare da cewa ya bi bayan motar su mom ɗin. A gate suka tsaya tare da miƙa mai gadi ledojin da suka siyo, suka kuma barin layin ba tare da sun shiga gidan ba. Fitowa napep ɗin ta yi ta matso kusa da mai gadin da ke ƙoƙarin shiga ciki ya kai saƙon da aka kawo masa, da sauri ta ce masa, "A jimana, dan Allah Din yana nan?" Ya haƙuri, ina nufin Nick. Kallanta ya sama da ƙasa yana mamakin dogon hijab ɗin da ke jikinta har yana jan ƙasa, amma kuma wai Nick take nema. "Eh," ya ce mata yana jiran jin me za ta kuma cewa. "Da Allah ina so in gan shi, ni abokiyar karatunsa ce." Dan nazari ya, amma gudun kada ya laifi a gurin organic ɗin sai ya ce ta shigo ya kai ta. Matsawa ta jikin napep ɗin ta kalli Nuratu da ke kallon ikon Allah ta ce, "Nuratu, ki je gidan Anta Zainab, kada ki je gidan Anta Amina. Idan ya so zan same ki a can.
Yanzu na ina so in faɗa wata ƙawata magana aure na ne don ta je. Ba don ta yadda ba, ta ɗaga kai suka bar gurin da mai napep ɗin. Ita kuma da sauri ta bi bayan mai gadin don ta samu ta yi magana da wuri ta fito kafin su mom su dawo. Katin ƙayataccen falon gidan ya shiga da ita tare da nuna mata kujera ya ce ta zauna. Sannan ya kwala wa Debora mai aikin gidan kira. Ta fito da sauri ya miƙa mata ledojin hannunsa tare da ce mata ta je sama ta faɗa wa Nick cewa yana da baƙuwa. Kallon Aisha ta cike da mamakin ganin mai hijab a gidansu. Sama ta hau ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nasa. Can ƙasan maƙoshi ya ce da ita, "Meye?" Murya na rawa ta ce, "A ranka ya daɗe, akwai wata ce da ta zo tana son ganin ka." Tsaki ya saki saboda bai taɓa kawowa a rai cewa Aisha za ta iya zuwa gidan yanzu ba. Don haka ya koro ta. Haka ta sako jiki babu ƙwari ta kalli Aisha ta ce, "Ya ce baya so a dame shi." Kallon Debora Aishan ta yi, idan tana cikowa da hawaye ta ce, "Don Allah ki je ki ce masa Aisha ce." Kamar ba za ta koma ba amma sai ta koma. Ai kuwa tana taɓa ƙofar ya daka mata wata gigitacciyar tsawa. A rikice ta jiyo sai ta ga Aishan a bayanta. Tura ƙofar ɗakin Aishan ta ta shiga. Jin an shigo ya ciro kansa a fusace zai fara zuba masifa, idanuwansa suka sauka a cikin nata. Bai san sanda ya zaburo da ƙarfi ba, ya zo gurin ta ya mata wata kyakkyawar runguma. Ita ma ta sake shigewa jikinsa tana ƙara ƙanƙame shi. Debora na ganin haka ta yi saurin barin gurin, zuciyarta na mamakin Aisha. Sun jima a haka kafin ya ja ta suka zauna a bakin gado. Ya riƙo hannuwanta yana kallon fuskarta a kasalance ya ce, "Na yi kewarki matuƙa masoyiyata, don Allah kar ki ƙara watsi da ni irin haka." Kasa magana ta ta lafi a cikin jikinsa tana jin nutsuwa na farin cikin ganinsa. Ɗagowa ya kalle ta yana shafo fuskarta ya ce, "Dubi duk yanda kika rame masoyiyata." Ita ma fuskarsa ta kalla tana cewa, "Kai ma ai duk kayi wani iri." Matso da fuskarsa ya yi kusa da nata yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Da me kike tsammani? Ai ni ba komai ba ne idan babu ke. Ban san ya zan yi rayuwa ba idan babu ke." Sake shigewa jikinsa ta yi hawaye na taruwa a cikin idanuwanta na tausayin kansu. Don ko ita ta san rashinsa a gurinta babban ƙalubale ne a rayuwarta. Ɗago fuska ta yayi cikin kulawa ya ce, "Masoyiyata, lafiya dai ko? Ina nufin da kika zo." Gabanta ne ya faɗi da abin da za ta faɗa masa. Ta zame jikinta tare da miƙewa tsaye kanta a ƙasa ta ce, "Din." Sai kuma ta yi shiru. Miƙewa ya kuma kamo ta ya zaunar da ita akan cinyarsa tare da zare dogon hijabinta ya ajiye. Ya kalle ta da kyau, ya ga ta ƙara wani fresh, fatar ta sai ƙyalli take yi, sai kuma ‘yan ramar da ta yi. Shafo wuyanta ya har zuwa ƙirjinta ta yi saurin riƙe hannunsa. Ya kalle ta da idanuwansa da suka rine tare da kallon leɓanta da yake ja yana kai bakinsa kansu. Kisan ɗinta yake cikin tsananin buƙatarta. Rigarta ya zame yana kai hannunsa kan ƙirjinta. Ya yi saurin zare bakinsa daga nata ya kalle su saboda cikar da ya ji sun yi sun kuma ƙara laushi. Rintsa idanuwa ta cikin kunya, shi kuma ya saki murmushi tare da kwantar da ita a gadon ya bi ta. Sai da komai ya lafa ya ɗauke ta ya kai ta toilet suka yi wanka suka fito. Tana gyara zaman hijabinta ne take cewa, "Din, akwai matsala fa." Saurin aje turaren da yake fesawa ya riko ta yana cewa, "Menene masoyiyata?" Idan tana kawo ruwa ta ce, "Akan magana aure na ne. An saka rana ta da Umar, kuma har ma an fara shirye-shirye." Jikinsa ta ga ya ɗaurawa, idanuwansa suka canza launi. Ya kalle ta cike da baƙin ciki da takaicin zancen ya ce, "Ki yi haƙuri masoyiyata, amma ba zan iya ɓoye tsakaninmu ba. Ni zan je na same su ne magana da su yanzu." Riƙo shi tai tana hawaye ta ce, "Din dan Allah karkaji, gara mu samu mafita tukunna. Wannan abin da za ka yi ba mafita ba ce, ba zai yi aiki ba." Zama ya tare da rintsa idanuwansa yana karanto addu'ar da Shek ya koya masa wadda idan rai ya ɓaci. Sai da ya share kusan minti 10 a haka kafin ya ji zuciyarsa ta rage ƙuna. Suka fito yana riƙe da hannunta suka shiga mota suka bar gidan. Shopping ya kai ta amma sam ta ƙi yadda ta fita daga motar. Dole ya shiga yayo mata siyayya ya kai ta gidan Aunty Zainab. Da kyar ya iya rabuwa da ita ta shiga shi kuma ya wuce. Ta rana ba a kuma barin su fita ba har tsawon kwana 4. Duk inda hankalinta yake yayi mugun tashi, musamman yadda ta ga shirye-shiryen biki sai daɗa kankama suke yi. Dan yanzu sati ɗaya ne ya rage, kullum tana ƙuryar ɗaki a takure ba ta da aiki sai kuka. Ga wani mugun zazzaɓi da kullum da shi take kwana. Duk hanyar da ta bi don ta samu ta fita ba ta yi aiki ba. Ga yaya Umar da yanzu wata soyayya yake ji, sai ma hakan ya kuma saka ta cikin babban tashin hankali. A ɓangaren Din ma kusan haukacewa su mom yayi, ya ɗaga masa hankali, ya ƙi ci ya ƙi sha, ga ciwon damuwa da yunwa da ya bayyana ƙarara a tattare da shi. Na hankalin mom yayi mummunan tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, amma ya ƙi faɗa mata damuwarsa. Yau kam da kyar ya ga safiya, Yana yin sallah asuba ko wanka bai yi ba, ya zari mukullin mota ya fice. Direct unguwar su Aisha ya nufa, yana yin fakin ya fito ya doshi gidansa kai tsaye, babu tsoro ba wata fargaba. Kasancewar safe ne babu kowa a ƙofar gidan, don sai ƙarfe 10 ake fara karatu. Ƙofar gidan a buɗe take, har ma yana jiyo sautin karatun Ƙur'ani da wani yake yi daga ɗakin da ke kusa daga ciki. Sallama ya a hankali ba a ji ba, ya ɗan ɗaga murya ya kuma yi, yana cusa kai cikin babban soran gidan. Ya Ahmad da ke ɗakinsa yana karatun Ƙur'ani ya aje a hankali tare da tasowa ya fito don ganin wake sallama da sassafe haka. Murza idonsa ya kuma kallon wanda yake tsaye cikin doguwar farar jallabiya. Ya matso a zafafa zai cakumo sa, Din ya riƙe masa hannu tare da ɗago idanuwansa da suka yi ja kai tsaye ya ce masa, "Ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo nan ne na ga Aisha ta." "Uwarka zaka gani ba Aisha ba," suka ji an faɗa daga bayan Ahmad. Umar ne tare da Sani da Baba Alhaji. Fisge hannun Ahmad Baba Alhaji ya daga hannun Din, bai tsaya komai ba ya wanke shi da lafiyayyen mari. Rintsa idanuwa yayi da ƙarfi saboda marin ya shige shi, amma baya jin yau zai ja baya. Nuna shi da yatsa Baba Alhaji ya cikin ɓacin rai ya ce, "Wannan marin ƙoƙarin ɓata mana suna da kai ne ta hanyar sace mana ya don sunanmu ya ɓaci. Kuma ina son maza tun kafin mutane su taru ka bar mana gida." Ɗagowa ya da fuskarsa da ta yi ja saboda marin ya kalli Baba ya ce, "Aisha matata ce, kuma." Naushi Umar ya kai masa a bakin kafin ya cakumo wuyansa cikin zafin rai yana huci ya ce, "Idan ka kuma faɗar ko sunanta ne a wannan ƙazantaccen bakin naka, sai na fasa maka shi da kwalba." Sakin saye tare da tura shi baya da ƙarfi yana nuna masa ƙofa da ido ya ce, "Maza ka bar nan tun kafin haƙuri na ya ƙare." Gyara tsayuwa suka ga yayi, ya kuma kallon Baba Alhaji. Don ko kallon Umar baya sanyi, don ji yake zuciyarsa za ta iya bugawa idan yana kallonsa. "Baba, don Allah ku bari na ganta, saboda akwai abin da nake so na faɗa mata. Ku dukanku." Ta baya Umar ya fusgo shi, ji ya zuciyarsa ta ɗau zafi, a hasale ya jiyo. Ba zato ya sauke wa Umar wani gigitaccen marin da sai da hancinsa da bakinsa ya fashe. Ahmad da Sani na ganin haka suka rufe shi da duka ta ko'ina. Nan hayaniya ta tashi, kankace me gaba ɗaya 'yan gidan sun fito. Nan su Abubakar suka daɗu suka yi masa mummunan duka. Da ƙarfi Nuratu ta shigo ɗakin tana kallon ƙofa kamar munafuka ta ce, "Anta Aisha za su kashe shi, gashi can siya yana dukansa ya ƙi ko motsawa." Ta fi kwana 2 ba ta da lafiya ko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi. Idanuwanta sun koɗe saboda kuka. Tana jin abin da Nuratu ta faɗa ba ta tsaya jin sauran ba ta tashi ta bar ɗakin da gudu. Tun daga nesa Umar ya hango ta, ya yi saurin cewa su anti su riƙe ta. Riƙe ta suka yi ta ƙwace da ƙarfi ganin mugun dukan da Umar ya kai wa Din ɗin a baki. Zubewa ta yi a gabansa tare da riƙe ƙafafun Baba Malam cikin tsananin kukan fitar hankali ta ce, "Don Allah Baba ka ce su daina, za su kashe shi. Wallahi ya musulunta, shi ma musulmi ne yanzu. Ina tsananin son sa, kuma da aurensa a." Wani lafiyayyen mari ta ji ya sauka a fuskarta, tana ɗagowa ta ga babanta tsaye ransa a matuƙar ɓace. Ummanta kuwa cikin gida ta koma da sauri saboda jiri da ƙirjinta da ta je na neman bugawa. Cikin wani irin yanayi na ɓacin rai Baba Malam ya juya baya ya ce, "Abubakar, ku ɗauke shi ku fitar da shi daga gidan nan yanzu, ba na son sake ganinsa." Jansa suka yi suka kai shi har bakin motarsa daidai Fin ya biyo ta unguwar, ya ga motar Nick. Ya tsaya sai kuwa ya gan shi a yashe cikin jini. A rikice ya fito ya kira Mom ya ɗauke shi ya bar gurin da shi da mugun gudu. Suna isa asibiti aka yi gaggawar karɓarsa aka yi emergency da shi, saboda numfashinsa da yake ƙoƙarin barin jikinsa. Ko kaɗan wannan karan babu sauƙi a cikin lamarin, don kallo ɗaya zaka musu ka san ba ta wani tashin hankali suke ba, ta lafiyar ɗansu suke. Zaune suke jungun-jungun idanuwansu sun koɗe da tsantsar damuwa. Ga tashin hankali musamman ma Mom da duk ta yi wani mugun laushi. Dan a yanda ta ga ɗan nata ta san yana da wuya ya rayu. Kuka ta kuma fashewa da shi tana faɗawa jikin Fim. Ba a samu shawo kan matsalar ba sai yamma sosai. Kuma yana farfadowa ya fara ƙoƙarin tashi, Mom da Fim suka yi saurin tare shi. Ya kalli Mom da kumburarrun idanuwansa sai kuma ya fashe da kuka a hankali. Jikinsu ne ya sanyi ga baki ɗayansu ganin yadda yake kuka ka shirɓan cikin tsima zuciya. Dafa shi Mom tai tana tsiya yadda hawayen tausayinsa. Fin ma matsowa ya dafa shi, shi ma zuciyarsa na karyewa. Davina ma jikin Nick ɗin ta kwanta tana kuka a hankali saboda ba su taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba. Washe gari jikin nasa ya ɗan samu sauƙi. Ya tashi zaune daidai shigowar Mom ɗauke da breakfast cikin ƙaton kwando. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya da kumburarrun idanuwansa kafin ya miƙe tsaye gaban Mom ɗin cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Mom." Kallonsa ta yi tare da bashi dukkanin nutsuwarta don ita ma yau so take su yi ta ta ƙare. Don sai fa ya faɗa mata damuwarsa saboda ta riga ta yanke shawarar barin ƙasar za su yi. Za su koma can Paris da zama tare da dadinsa. Kansa a ƙasa ya ce, Mom, Mom, na musulunta. Jiri ne ya yi mugun ɗibarta, Fini ya saurin tarota. Bai ɗago ba ya ci gaba da faɗin. Kuma na yi aure, na auri Aisha, Ninja Lady. Abokan hira, me kuke zaton zai faru? Wani irin mataki mom za ta ɗauka? Shin za ta yarda da wannan abin da ɗanta ya ɗauko? Anya soyayya da take wa ɗan nata za ta ci gaba bayan wannan abin da ya yi? To koma dai ya za ta kasance, ku ci gaba da bibiya ta domin jin yadda za ta kaya. Sannan ku yi haƙuri da rashin ji na kwana 2, hakan ya faru ne dalilin wata 'yar hidima da ta same ni, ƙanwata ta samu ƙaruwa, an haifi ɗa namiji. To shi ya sa kuka ji ni shiru kwana 2, amma yanzu komai dai ya daidaita, kuma in Allah da zan ci gaba da kawo muku labari. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.